Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo maka duk wasu abubuwan da suka shafi fannin technology da kuma online businesses. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe muna kawo muku duk wasu abubuwan da muka san cewa za ku ƙaru da su kuma za su amfane ku, walau wanda za a yi investing da kuɗi ne ko kuma wa'anda za a yi wani task ne kyauta domin a samu wannan abun da muka kawo muku. Kamar yadda kuke gani, a yau muna cikin wani application ne, ko kuma in ce platform, wanda za ka ga an sa mai gashi nan Ccoin, wato contract coins. Wannan platform ɗin, ko kuma in ce application, yana da matuƙar amfani sosai domin za ka iya samun $10 a cikin shi har fiye da haka. First registration idan kai, za su baka kyautar $10, dala 10, wato ta kai kimanin kusan ₦5,000. Amma sai dai za ga cewa a nan wurin za ga cewa bata da kai wannan 5,000 ɗin ba, duba da kusan cewa dala tana hawa kuma sannan tana sauka. Kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ku ga cewa gashi nan wurin akwai $10 a nan wurin nawa. Bayan nan wurin kuma za ku ga cewa gashi nan dai. Zan maku bayani gaba ɗaya yadda za ka iya wannan application ɗin da kuma duka amfanin shi da komi da komi. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu a koda yaushe. Da farko zan fara nuna maka yadda za ka yi registration da wannan application, sannan in zo nuna muku yadda za ka yi task da kuma yadda za ka samu kuɗi, sannan zan nuna muku yadda za ka cire kuɗinka. Idan na ga cewa bidiyon bai wani long ba, insha Allah zan nuna muku yadda za ka cire kuɗi. In kuma na ga bidiyon yayi long, in Allah da zan gwada muku yadda za ka yi task da komai da komai, sannan kuma in gwada maka yadda za ka zo ka cire kuɗinka a next video tamu kenan. Idan kuma mun ga cewa lokaci bai wani cinye da yawa ba, to insha Allah gaba ɗaya duka zan muku bayani akan yadda ake wannan kai tsaye. Yanzu zan tsaye domin idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, ka duba cikin ƙasan description ɗinmu, insha Allah za ka samu link namu na Telegram, domin a ciki zan aje muku link ɗin wannan application ɗin, ko kuma in ce link ɗin wannan platform ɗin a cikin Telegram ɗinmu, insha Allah za ku same shi. Sannan kuma zan aje link ɗin a ƙasan description, wato a ƙasan bidiyon nan da kuke gani kai tsaye. Yanzu ni na riga na yi copy ɗin link ɗina. Kai kuma idan baka ɗauka ba, to insha Allah akwai Telegram channel ɗinmu a ƙasan bidiyon nan. Kai tsaye sai ka shiga cikin Telegram ɗin, zaka ga na aje wannan link ɗin na wannan application ɗin a ciki, sai ka ɗauko shi. Yanzu za mu je inda za mu iya registration wannan application domin in nuna muku yadda za ku registration da komai da komai. Kai tsaye za mu shiga Chrome browser. Bayan mun shiga Chrome browser, za mu pasting link ɗinmu na application ɗin nan. Naku na gaya muku, kamar yadda kuka sani, za ku ɗauki naku ne a cikin Telegram namu, sannan kuma za mu aje shi a nan ƙasan bidiyon nan, shi ma za ku iya ku ɗauka wanda za ku zo ku registration. Kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ka ga cewa ya buɗe maka kamar haka. A wannan na farkon nan, a nan za ka sanya number wayanka, amma sai dai in ka tashi sanya number wayan, ka cire zero ɗin farko, ka sanya kawai ya fara da 8, in kuma 7 ne ya fara da 7. Kawai ka yi shi haka, ka cire zero ɗin farko. Sannan ma in ka zo registration baka gano wani abu ba, za ka iya kawo magana a WhatsApp, insha Allah zan ƙara guiding ɗinka yanzu za ka registration ɗin nan. Bayan ka sanya number wayanka a nan wurin, za ku ga nan wurin sun zo sun sanya wannan captcha ɗin. To wannan captcha ɗin za ka kalle ta da kyau, ka ga da mi da mi da menene aka rubuta. Duk yanda ka ga an rubuta, sai ka zo ka rubuta shi nan wurin kai ma. In wuri an yi capital letter, kai capital letter. In an yi small letter, ka yi small letter. Haka haka zo ka rubuta shi. Da zarar ka rubuta shi nan wurin, sai ka zo ka danna wannan wuri inda aka rubuta maka obtain. Wannan wuri in ka danna shi inda aka rubuta obtain, za a turo maka verification code a cikin wayarka. Da an turo maka verification code, sai ka zo ka rubuta shi wannan wuri inda aka sa verification. Da zaran ka rubuta shi, sai ka zo ka ƙasa. A nan wurin zaka zaɓi password ɗinka, zaka zaɓi password, wato login password. Nan kuma zaka zaɓi fund password. Amma dai shawarar da zan baku, duka ka sanya password ɗin iri ɗaya, login password iri ɗaya da kuma wannan fund password ɗin, domin wannan fund password ɗin shine password ɗin zaka yi withdrawal da shi idan ka zo kana so ka cire kuɗinka da sauransu. To amma kaga tunda in ka ce ka rarraba su, wani zai iya mantawa. Kai tsaye ƙara ka sanya wannan iri ɗaya da kuma na ƙasan. Bayan nan wurin, wannan invitation code ne, nawa ne. Wannan invitation code ɗin zaka bar shi yanda yake haka, domin ko da ka nemi ka goge shi, zaka ga ba zai goge ba. To kai tsaye zaka bar shi haka, sai ka zo ka ci gaba da registration ɗinka. Bayan da ka gama cikin wannan abubuwan, kai tsaye sai ka zo wurin wannan marking ɗin a nan wurin kenan, sai ka danna wurin, wato marking ɗin nan ya fito kamar yadda yake haka blue. Kai tsaye da kayi wannan, sai ka zo ka danna wannan sign up ɗin. To insha Allah kana danna sign up ɗin nan, in dai komai lafiya lau yake a cikin wa'annan abubuwan da ka sanya, to kai tsaye zaka ga application ɗin ya nuna maka successful, ka yi register. Sai ka zo kai downloading application.
Bayan haka ma zan aje muku application din a cikin Telegram namu shi ma, wanda in ma ka ga baka da son kai downloading, kai tsaye zaka iya danna akan application din sai ka ɗauke shi. Zan aje shi a cikin Telegram namu, sannan kuma zan aje shi a cikin WhatsApp group namu. Kai tsaye yanzu kamar a ce kun gama registration da komi da komi kenan, za mu koma cikin application din in gwada muku yadda za ka yi task da kuma yadda za ka yi komi da komi. Yanzu mun dawo cikin application ɗinmu. To bayan ka gama registration ɗinka, komai yayi successful, domin ka samu wannan 10 USDT ɗin taka, to sai ka yi joining Telegram group nasu. Kowa ya san Telegram, zan ba ku link ɗin Telegram group nasu, shi ma zan aje shi a ƙasan description, sannan kuma zan aje shi a cikin Telegram group nawa. Zan ga muku cewa ga Telegram group na CC contract coin, zan aje muku shi insha Allah. Kowa bayan ya yi registration ɗin shi, kai tsaye kawai ya latsa a ciki ya yi joining group ɗin. Da ka yi joining, insha Allah ka dawo kai refreshing nan, za ka ga an sanya maka wannan 10 USDT ɗin taka, wato za su baka ne free kyauta, wanda kuma da zaran ka ɗan ƙara mission ta kai 12, za ka iya ka cire abinka lafiya lau har cikin wallet ɗinka duk inda kake so, sannan kuma ka sai da abinka. Kaga kenan ya kama kusan 10,000 kenan, sannan, oh, sorry, 5,000 kenan. Sannan kuma za ka iya ka bar shi ka ci gaba da yin task haka ƙara tarawa da yawa. Ana investing a cikin wannan application din, amma dai ni a nan wurin duka zan gwada muku duka biyun. In kaga zaka iya, kana iya ka ƙara sa kuɗi domin za su iya ƙara ka ƙara samu da yawa. In kuma ba za ka iya ba, ka ci gaba da amfani da wannan $10 ɗin da suka ba da, haka ƙara tara kuɗinka ka kai koda daidai dala 12 ne, sai ka cire kuɗinka. Yanzu kamar yadda kuke gani yanda ake yin task da wannan application din, kun ga in kuka dawo nan wurin, kamar ka dawo wurin spot, in za ka dawo spot, za ku ga cewa kamar forex ne a wannan application din. To amma sai dai za ku lura cewa su kamar forex ne, sai dai ba forex bane ba. Bayan ka dawo nan, kun ga cewa ga $10 ɗinmu da aka ba mutum ta farko. Kai ma domin ka samu taka, za ka shiga Telegram nasu, ba magana za ka yi ba komai ba, kai tsaye kawai za ka yi joining Telegram nasu. Insha Allah ka dawo kai refreshing channel da, sorry, application ɗinka, za ka ga an sanya maka wannan $10 ɗin taka. Idan ma ka je kai ba a baka ba, kamar magana a WhatsApp group zan, sorry, kamar magana a WhatsApp, zan aje number WhatsApp ita ma akan description, ko rubuta muku ita akan screen, ko kuma a cikin Telegram namu, sai ka ɗauki number kamar magana cewa ba a baka ba. Insha Allah zan mu customer service magana domin kai ma ta tura maka taka, ko kuma zan baka number customer service, kai ma kai magana ita, insha Allah za ta tura maka taka naka. Kamar yadda kuke gani, nan wurin home ne. A nan wurin kuma za ku ga cewa akwai wurin invite. Duk mutum ɗaya idan kai inviting ɗin shi ya joining da link ɗinka, kamar yadda kuke gani a nan wurin, za su baka 50 0.5 0.50 cent. Kun ga wato 0.0. Yes, 0.50 cent. Kawo kuma kenan a ce kimanin rabin dala kenan za su baka duk mutum ɗaya. To kaga idan ka samu mutane da yawa, kaga shi ma still zaka ƙara samun team ɗinka ya haɓaka, sannan kuma zaka ƙara samun wannan CC da yawa, wato zaka cire kuɗinka da sauri. Yanzu kai tsaye zan nuna muku yadda ake mission. Bayan na nuna muku yadda ake mission, sai in nuna muku kuma yadda zaka iya ka cire kuɗinka da kuma yadda zaka iya kai withdraw, sorry, kai depositing idan kana so. Kai tsaye yanzu idan kana so kai task ɗinka, akwai task guda 10 da ake yi a kowace rana. Zaka zo ka danna a wurin wannan CC ɗin nan ne, wato domin idan ka danna za ku ga cewa ni yanzu ina da, gashi ina da 1.07 CC, kuma na yi mission guda uku, domin dama guda 10 ne. Yanzu kun ga na yi guda uku kenan, gashi sai rage, sorry, na yi guda uku kenan, gashi sai rage. To yanzu kana so kai ma kai naka, kai tsaye zaka zo ka danna a wannan wurin inda aka rubuta contract. Zaka zo ka danna akan contract. Da ka danna a nan wurin contract, bayan ka gama magana an sanya maka $10 ɗinka kenan, gashi nan wurin. Da ka danna wurin contract, sai ka zo ka yi selecting a nan wurin quantity, sai ka sanya 10, wato $10 kenan. Zaka zo ka duba a nan wurin ka gani, shin zaka yi buying ne ko zaka yi selling ne? Shin zaka yi selling on yana high ne ko yana small? Kai tsaye zaka duba, kun gana akwai lokuta wanda irin kamar a ce zaka saita daidai limit inda kake so kai trading ɗinka. Shin kana so ya daɗe ne yana ta tafiya har sai ya zo sannan koko? Amma dai gaskiya ni na fi ba mutane shawara ku yi na 1 minute domin ka samu kawai ka gama task ɗin kai tafiyanka. Kai tsaye da na yi haka, kawai sai in zo in duba in gani, sai in zo in duba in gani, sai in danna kawai wurin buy ɗin nan. Sorry, yawa, sai in danna wurin buy ɗin nan idan ina so in siye shi ne yana ƙasa, ko kuma ina so in siye shi yana sama, ya danganta dai. Saboda za ku rinka ganin wurin ga sunan, za ka ga cewa nan wurin ga wurin red ɗin nan, shine in ka danna kenan zai siya ta maka wurin wannan. In kuma ka seta shi, zai kuma setu ta wurin wannan buy ɗin. To amma ina riga na danna ta wurin wannan buy slash long ɗin nan.
Kai kuma in ka tashi, kowa dai da irin yanda yake da buƙatar zai yi nashi trading din. To amma duk wanda kai ka sani cewa in ma ka ci, in ma bai yi ba, still dai za su dai baka kuma wani commission wanda duk kuɗi ɗaya in kai za a baka commission. Kai tsaye zaka zo bayan ka sanya, sai ka zo ka duba ka gani shin wannan order ɗin da ka sanya ya tafi ko bai tafi ba. Inda zaka duba shine zaka zo ka taɓa wannan wurin, sorry, zaka taɓa nan inda gashi nan alama kamar wata agogo wurin, sai ka taɓa wurin kamar haka. Bayan ka taɓa, zaka jira shi, sai ka duba ka ga shin wanda ka sanya yayi successful koko. Kun ga kamar alal misali gashi nan wurin, za ku ga cewa duk wa'annan duk mission task ɗin da ne, wasu sun yi failing, wasu kuma sun yi. Ko yayi failing ko kuma yayi successful, so zaka samu commission ɗinka. Sai dai idan yayi rising lafiya lau akan yadda kai placing ɗin shi, za ka ga cewa commission ɗin da zaka samu yahi wanda ka samu idan yayi failing. To amma abin da nake so ku gane cewa shine duk wanda kai, insha Allah zaka rinka samu in kana yi da kaɗan kaɗan kaɗan. Sannan kuma zaka iya kai ma kai inviting mutane da yawa, domin in kai inviting mutane da yawa, shi ma again zaka ƙara samun kuma wani commission da yawa. A taƙaice haka ake yin task. Kawai zaka zo ka buɗe wurin nan, wurin contract. Da ka buɗe wurin contract, zaka zo nan kai placing 10 USDT ɗinka. Da ka yi placing 10 USDT, 10 USDT, sai ka dawo nan wurin, zaka duba wurin wannan na forex nan. Kawai zaka iya duba shin yana sama ne ko yana ƙasa. Kai dai kawai zaka duba yadda kake so. Kawai sai ka danna buy in red ko kuma ka danna buy in blue, wato ka danna buy yana rising ko falling. Kaga zaka zaba nan kuma ka maida shi 1 minute, sai ka danna. Insha Allah da kayi wannan duka zaka gama task ɗinka ɗaya. Kayi na farko.